Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyau.
Tarkashi. Har yanzu dai yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya dai da kuma dai wato dai 'yan ta'adda a jihar nan dai ta Zamfara Sabon Birni. Masu saurare, har a halin yanzu fa ba wato dai ba a san inda kogon nasu yake ba, wato dai Bello Turji Kacalla. Tambayar da masu tabbas a kwanakin baya suka fito suka yi tsiya a Najeriya tare kuma da sakin bidiyoyi manya-manya da ba masu saurare, a yaƙin da ake yi wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya ne suke samun gagaruman nasarori game da wannan yaƙi. Idan kuma muka yi ziyara zuwa jamhuriyar Nijar, masu saurare, a nan ma kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar, wato dai Janar Abdurrahman Tchiani, tare da wato dai Ali Muhammad Lamine Zeine sun anshi wato dai sun anshi baƙuncin shugaban ƙasar nan dai na Pakistan. Idan kuma muka ƙara kai ziyara wato dai a siyasar nan ta duniya, masu saurare, za ku ji cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai wato dai mummunan harinsa zuwa wato dai ƙasar nan dai ta Ukraine, yayin da masu tabbas fa wato dai suka samu wato dai nasarar, yayin tabbas masu saurare suka samu gagarumin nasarar tashin makamashin ƙasar nan dai ta Ukraine, tare kuma da wato dai fa jefa mutane wato dai mutane kusan kimanin miliyan 1 cikin halin rashin wutar nefa. Shugaban ƙasar nan dai ta Ukraine, wato dai fa Zelensky, ya fito fili yana mai zargin shugaban ƙasar nan dai ta Moscow tare da wato dai fa ƙoƙarin tada zaune tsaye tsakaninsa da shugaban ƙasar nan dai ta Rasha Vladimir Putin. Harin dai da wato dai fa aka kai wa ƙasar nan dai ta Ukraine, dubban masu saurare, an kai ne da jirage marasa matuƙa. Tabbas masu saurare, hakan ma ya jawo jefa wato dai mutane kimanin miliyan 1 da wani abu cikin wani irin yanayi na rashin nefa. Masu saurare, shi yasa muke so da ku gyara zama tare da biyan barkashin wannan bidiyon namu domin jin labaran namu a ƙarshe. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu nan yana gudanar rahotannin namu, za mu so ku da kasance wannan shine bakin zuwan ku na farko dai da sauran barka da kuma subscribing tare da mun alamar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin kai tsaye. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani tare da wato da haɗin gwiwar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine sun anshi baƙuncin shugaban ƙasar nan dai na Pakistan. Yan taɓa masu saurare, har yanzu dai ba san me ya kawo shi ba, amma tabbas masu saurare, da alamu alaƙa ce mai ƙarfi za ta ƙullu bayan wato da yin baran-baran da Faransa da aka yi a Nijar. A Najeriya dai kuma har yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya takamaimai ba su san inda wato dai shahararren ɗan ta'addan nan yake ba, wato dai Bello Turji Kacalla, bayan da aka wato dai jima ana fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma da 'yan ta'adda a jihar nan dai ta Zamfara Sabon Birni, bayan da aka shiga Operation Fansan Yamma domin ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'addan na Najeriya gabaki ɗayansu. Al'amarin kuma fa ƙasashen nan dai na waje game da siyasar rikicin duniya, tabbas masu saurare, an tabbatar da cewa wato dai fa sannan dai ta Rasha ta kai munanan wato dai hare-harenta zuwa ƙasar nan dai ta Ukraine, tare kuma da masu tabbas fa yadda ta lalata wa wato dai ƙasar nan dai ta Ukraine makamashinta, tare kuma da jefa mutane kimanin miliyan 1 da kusan kimanin 200,000 a cikin wani kalar hali na inna lillahi game da rashin wutan nan da lantarki. Masu saurare, an bayyana cewa tabbas fa wannan hari kusan shine nan hari na 10 kenan da wato dai Rasha tana kai wa Ukraine da jirage marasa matuƙa. Shugaban ƙasar nan dai ta Rasha, shugaban ƙasar nan dai ta Ukraine, wato dai Zelensky, ya fito fili yana mai zargin ƙasar nan dai ta Moscow tare da ƙoƙarin tada wato dai hargitsi tsakaninsu da ƙasar nan dai ta Rasha. Al'amarin kuma yaƙin da ake fafatawa kuma a arewa, wato dai arewa maso gabas, wato dai yaƙin nan na Hezbollah da kuma da Isra'ila.
Masu saurare, da wato dai duka wannan sashi guda biyu suna wato dai masu zargin junansu tare da karya yarjejeniyar da aka yi na tsagaita wuta na rana ɗaya. Da martaba masu saurare, a halin yanzu fa wannan fa yarjejeniya ta tashi daga aiki. Tabbas masu saurare, za fa wato dai a cigaba da fafatawa ɗan kwanakin nan. Tabbas masu saurare, hare-haren da ake ta kai wa Hezbollah da kuma dai Isra'ila, tabbas masu saurare, hare-hare ne masu matuƙar haɗarin gaske. Masu saurare, duka duka nan ma ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima da kwasu har labaran. Masu saurare, duka duka mu huta lafiya. Sai mu cika wani musamman sai mu tara cikin labaran namu na anjima kwasu har labaran, huta lafiya.